Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Filin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Su Khalil suna da yawa sosai, amma duk da haka su Hajiya Babba sun fi su yawa, dan ma an kama wasu a ciki. Sauƙin ɗaya ne, ba kowa ke da makami a cikinsu ba. Duk da jikin ya Khalil a sanye yake kuma bai san dalili ba, amma hakan bai hana shi aro jarumta ba ta musamman ya ƙarfafa wa kansa ba, saboda gudun matsala. A cikin ƙwarewar aiki suke shiga wajajen, duk wanda aka yi karo da shi kuwa cikin dabarar aiki suke gamawa da shi. Ba su da mafitar da ta wuce kashe su, saboda su ma suna samun su kashe sun za su yi tunda akwai makamai a hannunsu. Ba wai ƙaramar ƙungiya ba ce ba, ƙungiya ce da ta tara manyan mutane masu maƙamai kala-kala, ga dukiya sun tara, saboda business kala-kala da ke gudana cikin ƙungiyar kuma na manyan kuɗi. Karyan wuyan wani da Khalil ya yi bayan nannaɗe kansa a leda ya saka ni rintsa idanu. Sosai tsoro ya shige ni, don ganin yadda zukatan su Khalil suka gama bushewa ba sa jin komai wajen kisan ƙaratan nan. Matsalar da aka samu shine CCTV kyamara da ke aiki a cikin ɗakin taron, wadda su Khalil ba su san da ita ba. Waɗanda suke kula da CCTV kyamara ɗin ne suka ankarar da 'yan ƙungiyar. Tashin hankali kenan, wai wanda ba a saka masa rana. Kusan shekaru 29 ƙungiyar na aikinta, amma ba su taɓa gamo da makamancin tashin hankalin nan ba. Sai dai a musu tsinci ɗaiɗai, ba dai gaba da gaba ba. Don ko kaɗan ba su aminta wani ya fidda sirrinsu ba, komai cikin ilimi ake yin sa. Hargitsewa hall ɗin ya yi, masu makamai suka fara ɗana kunamomin bindigu, irin su Momi kam sai neman wajen ɓuya. Musayar wuta ne ya fara gudana a tsakaninsu, ba ka jin komai sai ƙarar harbe-harbe. 'Yan jarida kam da suka zo da su sai ɗauka suke yi, lamarin kai ka ce fim ne wallahi. Shirin ma'aikaci da ɗan ta'adda ba zai zo ɗaya ba. Duk da gawurtar ƙungiyar Hajiya Babba ta kai ta ringa ba ma matasa training saboda gudun zuwan rana irin wannan ta ko ta kwana. Tear gas su Khalil suka fara jefawa cikin hall ɗin. Dama su sun ɗauki matakin kare kai, dandanan wajen ya kacame da tari da atishawa. Gashi hayaƙin yana saka hawaye, masu ciwon asma kuwa sai dai addu'a kawai. Jefa tear gas ya ba su Khalil damar shiga hall ɗin, duk da haka akwai masu taurin zuciya da ke harbi har yanzu. Amma haka su Khalil suna ta samun nasarar cafke wasu. Don ƙungiyar ta tara maza da mata ne har da waɗanda tunaninka ba zai taɓa kawo maka ganinsu ba a wajen, saboda girman mulki ko dukiya. Akwai ƙofofin fita da dama a cikin hall ɗin, wannan ne ya ba mu wasu damar silalewa, amma ina, wannan shine an gudu ba a tsira ba. Don kuwa cikin su Khalil wasu sun bi su. A cikin masu guduwa kuwa har da Hajiya Kaltum da Hajiya Babba. Lamari fa ya ci tura, komai ya gama hargitsewa. A cikin su Khalil da yawa sun samu harbi, 'yan ƙungiyar kan ba a magana. Bayan waɗanda aka antaya barzahu akwai masu harbi a sassa daban-daban. Kusan awanni 3 aka ɗauka ana abu ɗaya, lamarin kamar ma ba zai ƙare ba. Kowa ya fita hayyacinsa, don babu wanda bai ji jiki ba. An samu cafke mafi yawa a cikinsu, waɗanda suka samu raunuka aka fito da su waje, gawawwaki ma aka haɗa, duk an fiddo su, waɗanda suke ƙalau kuwa handcuff aka saka musu, duk aka fito da su waje. 'Yan jarida suna ta aikinsu. Ya Khalil ya fara bin ma'aikatansu yana dubawa don a tantance waɗanda suka mutu da kuma rauni, duk a halce suke. Khalil ya ce, amma akwai waɗanda babu a cikinmu. Yes sir, wasu sun yi yunƙurin guduwa ne shine suka bi su. Ok, ya kamata a zuba waɗannan a motocin da aka kawo, su ma a kira su a ji. Ok sir. Waɗanda ba sa wajen aka shiga kira, wasu su ce sun kama su, wasu kuma su ce suna dai bin su a baya har yanzu, amma suna buƙatar ƙarin ma'aikata. Tahir dai ce a haɗa shi da Khalil. Faruk ya miƙa ma Khalil waya cikin girmamawa. A kunne ya kara ba tare da ya yi magana ba. Daga can Tahir ya ce, sorry sir, idan ba za ka damu ba ka zo da kanka. Wasu mutane huɗu sun shiga gidanka. Ba zai yiwu mu shiga babu izininka ba. Gidana kuma Tahir? Yes sir. Ok, ina zuwa, ku bani ƙanƙanin lokaci. Sai da Khalil ya tabbatar an zuba sauran a mota, waɗanda suke buƙatar ƙarin ma'aikata aka tura musu. Wasu kuma suka tafi da motocin waɗanda aka kama.
Ma'aikatansu kam tuni an yi gaba da su don ba su taimakon gaggawa. Ya Khalil kansa ya samu raunuka amma bai damu da kansa ba. Na ƙasa da shi kawai yake son a bama kulawa. Key ɗin mashin ya karɓa a hannun wani ma'aikacinsu ya nufi gida, zuciyarsa na dukan ɗari-ɗari saboda fargabar abin da zai tarar. Saboda fargabar abin da zai tarar. Kenan zarginsa ya zama gaskiya, a cikin gidansa akwai wani mai mu'amala da ƙungiyar. Ji yake tamkar zuciyarsa za ta kama da wuta saboda baƙin ciki da fargabar wanda zai tarar a mazaunin ɗan ƙungiyar. A ƙofar gida ya gamo da su Tahir da ke tsaitsaye, ba su shiga gidan ba saboda girmama ogansu. Bai tsaya gare su ba, hon kawai ya ɗan gwari ya buɗe masa gate, ya shiga da mashin ɗin. Su ma su Tahir duk sai suka shiga. Tunda su Hajiya Babba suka samu nasarar baro hall ɗin, kai tsaye nan gida suka nufo a firgice. Sun yi imani da cewar idan a nan gidan suka fake, Khalil ba zai taɓa kawo su a ransa ba, tunda bai gansu ba. Amma Hajiya Babba da idanunta ta ga Khalil. Babu wanda ya san sun shigo gidan sai mutane ƙalilan. Gaba ɗayansu a ruɗe suke. Hajiya Babba kuka take yi da idanunta, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Kaltum kan ba a magana, dama kun santa a fagen tsoro. Sai mutum biyu da suka gudo tare, su ma duk mata ne, ɗaya ma budurwa ce, ɗayar kam za ta iya zama sa'ar Khalil. Ko kafe mashin ɗin bai yi ba ya sake shi a nan, sai cikin su Tahir ne wani ya gyara fakin ɗin mashin ɗin. Tahir ya nuna masa motar da su Hajiya Babba suka zo. Khalil bai san motar ba, dan ba ta gidan bace ba, sai ka ce mawuyacin zaki haka ya nufi ɗan gwari da tun shigowarsu Khalil yake a ruɗe. Dan ya san tabbas babu lafiya yau a gidan nan. Cikin daka tsawa Khalil ke tambayarsa waye ya shigo da motar nan gidan nan. Hargowar Khalil ce ta fara jawo hankalin mutanen gida suka fara fitowa ɗaiɗai. Jikin ɗan gwari yana rawa ya kama yi dan ya san yau babu wargi ga Khalil. Dama can ba wasa yake yi da wani a cikinsu ba. Har Tony harshe yake yi wajen magana saboda tsoro, ya ce wasu ne amma suna can ciki. Shigewa Khalil ya cikin babban falon gidan wanda zai iya sada ka da kowane fat na masu gidan. Hankalin kowa ya tashi a gidan dan sun san yau Khalil a matsayin ma'aikaci ya so musu ba ɗan gida ba. Kowa ya fito amma banda Momi. Ya gama bin su ɗaya bayan ɗaya da kallo. Kaɗan ne daga cikinsu babu kuma yara ne. Ya ce su waye suka shigo gidan nan awa 1.5 da suka wuce? Yanda ya yi magana dole ne ka tsorata komin kusancinka da shi. Hafiz ne ya namijin ƙoƙarin faɗin. Direba ya ɗauko su Adil daga school, sannan ni ma da ya Musin yanzu muka shigo. Sai kuma wa? Ummi Amarya ta ce ni ma ban daɗe da shigowa ba, kusan tare kuma muka shigo da Hajiya Babba. A rikice kalli Ummi Amarya. Ummi, a cikin ku wane ne mai farar mota? Hajiya Babba ce suka zo da ita, ina ga motar baƙinta ce. Wani irin huci mai azabar zafi Khalil ya fesar, kansa fa ya fara juyawa. A kiɗime ya nufi fat ɗin Momi, da ƙafa ya daki ƙofar, amma ya ji ta a kulle. Kuma dukan ta yi nan ma ko gezau. Dukan ƙofar ne ya farkar da su Momi halin da ake ciki. Hajiya Kaltum ta ce shi kenan Laura, dabarar ki bata ci ba, matsiyacin yaron nan ya biyo mu. Duk da Baffa hankalinsa a tashe yake, bai hana dakatar da Khalil ba daga dukan ƙofar. Ɓangaren sa ya koma ya ɗauko wani key ɗin ya bashi. Khalil ya karɓa ya buɗe ƙofar. A tsaitsaye ya tadda su Momi, yana shigowa Momi ta nuna sa da bindiga. Wallahi Ibrahim kana motsawa sai na harbe ka. Mutuwar tsaye Khalil yayi, kallon Momi kawai yake a birkice, kansa ya fara juya masa, dan har ya fara ganin su dishi-dishi. Tafiya ya rinƙa yi da baya da baya yana hawaye, har ya fito babban falo inda kowa yake a tsaye har su Tahir. Kowa zare idanu ya dan ganin Momi na bin Khalil da ke tafiya da baya da baya da bindiga. A tsawace ta ce, ka ajiye bindigar hannunka ko na harbe ka. Sakin bindigar Khalil yayi yana hawaye sannan ya nuna Momi da yatsansa ɗaya. Bakinsa ya kasa furta komai duk da ɗimbin magana da ke cikinsa. Amma ta fara sallalami tana tafa hannaye, Laure, dama ke ‘yar fashi da makami ce? Yo in ba ɗan fashi ba wa ke riƙe bindiga shi ba ma'aikaci ba? Amma ba ta kai ƙarshen maganar ta ba suka ji ƙarar harbi da ihun Amma lokaci ɗaya. Momi ta harbe ta a ƙafa tana faɗin bara na tabbatar miki hakan tsohuwar banza, ai duk ke ce sanadin komai. Tsoro kama kowa ya a falon amma ban da Baffa. Khalil kam a kiɗime yake, ƙwaƙwalwarsa tsaye take cak ta daina aiki, ba shi da maraba da gunkin tsakiyar hanya. Ta baya Aliya ta daki ƙafar Momi sai ga ta zube a ƙasa, bindigar ta faɗi gefe. Auwal ya saurin ɗauka. Kallon mamaki kowa ke ma Aliya, dan ba su yi zato ba, ita ko a jikinta. Ita kanta Momi baki buɗe take kallon Aliya, duk da azabar zugi da ƙafar ta ke yi. Cikin rawar baki ta ce, Aliya, Ni kika daka? Ina matsayin wadda zaki auri ɗanta? Wani murmushin ƙasaita Aliya ta saki ta fara tafa hannaye tana zagaye Momi. Hajiya Laura, Hajiya Laura. Aliya bata shigo gidan nan domin auren ɗanki ba. Na shigo gidan nan ne domin yin aiki. A zaton ki kin samo wadda za ta taimaka miki wajen tarwatsa rayuwar wanda kike yin amfani da shi da son tara abin duniya? Na san baki san darajar Khalil ba tunda ba ke ce kika yi wahalar rainon cikinsa ba da naƙudarsa. Shi yasa kika yi yunƙurin kashe shi da wahalar da rayuwarsa. Kowa a falon idonsa a waje yake, wasu tuni ruwansu ya kai 180 saboda ruɗewar furucin Aliya. Amma da ke zaune mama na riƙe da ita sai zufa take yi saboda harbinta da Momi ta ya kafa. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Ke ‘yar nan, me kike son faɗa ni haka?" Murmushi Aliya ta tana kallon mama. Hajiya Fatima, lokaci yayi da zaki fasa kwai. Lokaci yayi da kowa zai san sirrin ɓoye. Lokaci yayi da Khalil zai san mahaifiyarsa ta asali a gidan nan. Lokaci yayi da Baffa zai san komai. Ɓoye-ɓoye ya ƙare, dama burinmu bai wuce Khalil ya kama Hajiya Laura dumu-dumu da laifi ba. To alhamdulillah. Dakon shekaru 37 da kika yi kina riƙe wannan sirrin, ya kamata a yau ki fesar da shi kowa ya sani. Ko don Khalil ya san kansa shi ma, ya kuma samu farin ciki irin na kowane ɗa a duniya. Kowa a falon kallonsa ya dawo kan mama da ke ƙoƙarin kwantar da Amma. A'a Fatima, bar ni a zaune. Ai ni abin da ke faruwa ya hana ni jin zafin yanzu. Kai jama'a, da ƙyar fa Amma ke magana wallahi, amma bakinta ya ƙi mutuwa. Miƙewa mama tai tana takawa a hankali cikin falon. Gaban Anti Bami ta je ta tsaya. Ta haɗe hannayenta waje ɗaya alamar roƙo. Bilkisu, ki gafarce ni, ki kuma fahimce ni. Bata jira amsar ta ba ta koma gaban Baffa, kai ma kaman gafara Alhaji, ka kuma fahimce ni. Ba ni da zaɓi sai na yakan. Shi ma bata jira cewarsa ba ta koma inda Khalil yake uwa mutum mutumi. Hannunsa ta kamo ta riƙe idonsa a kanta, ita ma kallonsa take yi. Ka yi haƙuri yaro na. Na yi haka ne saboda nema maka kariya. Idan ba hakan ne ba na san kashe ka za su yi. Shi yasa na zaɓi riƙe magana a raina har ta kawo yanzu. Amma ban bar ta ba sai da na tabbatar kana zagaye da duk wani kulawa ta. Haɗe da ƙwaƙƙwaran bincike domin tabbatar da gaskiyar wanda kowa zai fahimce ni a ranar da zan bankaɗa komai. Ya Khalil bai iya ce mata komai ba sai dai ƙwayoyin razanannun idanunsa masu kama da jan gauta da ya zuba mata. Bata damu ba ta ja da baya gaban Momi da Hajiya Kaltum da aka gurfanar a ƙasa. Bayan Tahir duk ya saka musu handcuff a hannu. Ku kam ina son ku maida tunaninku baya shekaru 37 zuwa baya da suka wuce. Harara Hajiya Kaltum ta zuba ma mama, Momi kam roƙon mama ta fara yi. Please Fatima, ki bar zancen nan. Na roƙe ki, zan biya ki ko nawa kike buƙata. Ban ƙi kowane sirri na ya fito ba, amma ban da wannan sirrin. Baki isa ba Laura, baki da kuɗin da zaki biya ni. Ko a baya ba tsoron ki ne ya saka ni shiru ba. Ba kuma biya na kuka yi ba. Na yi haka ne saboda yaƙinin Ibrahim zai ƙwato mana ‘yancinmu a gurinki wata rana. Dan na san Ubangiji ba zai taɓa barin azzalumi nasara ba. Na san ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Bayan aurena da Alhaji Abdallah, rashin zaman lafiyar mu ne ni da Laura ya saka shi auren Bilkisu. Duk da kasancewar Bilkisu ita ce ƙarama a cikin mu, hakan ban canza komai ba, sai ma daɗa hargitsewa da komai yayi. Cikina ya zube har karo biyu, duk mun ɗauka tsautsayi ne. Hankalina bai fara karkata akan Hajiya Laura ba sai lokacin da suka haihu tare da Bilkisu. Allah ya jarabce su da naƙuda rana ɗaya, amma Laura ta riga Bilkisu, kuma ta riga ta ma haihuwa. Sai dai kin faɗa mana abin da Laura ta haifa ƙawarta Kaltum ta yi. Ga ta nan da ranta, har sai da Bilkisu ta haihu. Kafin a faɗa mana abin da Bilkisu ta haifa, Dokta ya buƙaci kayan haihuwa da ruwa da wasu magunguna da za a saka ma Bilkisu. Amma idan baki manta ba, ke kaɗai muka bari Alhaji ya tafi ɗaukar kaya da muka manto, ni kuma na tafi famasi ɗin cikin asibitin. Rabon in zo in ga abin da ke faruwa, na Rabon na zo in ga abin da ke faruwa na yadda 'yar takardar da doctor ya bani. Dawowa na yi ina dubawa har ƙofar ɗakin Amma. Amma ta riga da ta juya ma ɗakin baya, shi yasa ba za ta san me ke faruwa ba. Na duka na ɗauki 'yar takardar da na gani doguwar da ɗagowar da zan yi sai na ga doctor shi da wata nurse da Kaltum sun fito da baby daga ɗakin da Bilkisu ta haihu. Suka shiga ɗakin da Laura take. Da sauri na afka ɗakin, babu baby gaban Bilkisu, ita kuma tana ta barci ma. Ina niyyar fita na faɗa ma Amma sai ga nurse nan ta dawo da bebin ta kwantar gaban Bilkisu. Ji na hankali na bai kwanta ba, amma na kasa cewa komai.
Gudun kar ya zama zargi na yi. Fita na ina sake-sake har na sayo maganin na dawo. Na tarar Alhaji ya dawo yana rungume da jaririya yana hawaye. Tambayar sa na yi me ya faru, shi ne ya shaida min bebin Bilkisu bata zo da rai ba. Hajiya Laura kuma ta haifi namiji. Tun a nan na san tabbas zargi na gaskiya ne. Su Laura sun canza yaran ne, amma ban ce komai ba har muka dawo gida. Yaro ya ƙi shan nonon Laura. Daga ƙarshe ma da aka matsa sai nonon ta ya koma fidda yalar ruwa maimakon milik. An yi an yi kuma ta ƙi yarda Bilkisu ta shayar da shi, ga jariri na ta azabar kuka. Sai da Amma ta matsa ta mata tattas sannan ta yarda. Bilkisu sarkin haƙuri, kuma ta yarda za ta shayar da shi. Duk da rashin ƙauna da Laura ke nuna mana. Ana ba shi nonon Bilkisu ya karɓa kuwa. A lokacin ne na je har ɗaki na Hajiya Laura magana, na kuma faɗa mata su ba ma Bilkisu ɗanta ko kuma na fallasa su. Ga Laura nan da ranta, ita da Kaltum suka yi ma barazana. Ga Laura nan da ranta, ita da Kaltum suka yi min barazana da mutuwa, kuma suka ce in har magana ta fito, wallahi sai sun kashe jaririn da ita kanta Bilkisun. A cewar ta ita bata haifi namiji ba, wata shegiya a cikinmu ba za ta haifa ba. Ba tsoron kurarinsu na ji ba, tausayin Bilkisu na ji da kuma kashe jariri da suka ce za su yi. Don haka na shiru ina ta addu'a da neman mafitar da zan kuɓutar da jariri Ibrahim, wanda ya ci sunan mahaifin Bilkisu. Ya mata alkawarin idan ta haihu namiji zai saka ma yaron sunan mahaifinta. Da kuma aka samu akasin haka tunda ba su san me ya faru ba, sai ya canza zai saka sunan mahaifin Laura. Ni na ta roƙonsa da lallashi har ya amince ya saka sunan mahaifin Bilkisu, kamar yadda ya niyya. Na nuna masa hakan zai rage min Bilkisu raɗaɗin rashin tata jaririyar. Ba mu wani kai ruwa rana ba ya amince. Ai kam an sha rashin hankali a ranar, tamkar za a ƙona gidan nan. Dan sai da Laura ta hargitsa kowa, Alhaji kuma ya burge ni ya ce babu canji. Ban fasa gaya ma Ubangiji ba wajen neman mafitar hanyar maida wa Bilkisu ɗanta, amma sai wata ƙaddara ta gifta min a lokacin. Na yi ɓarin ciki na a asibiti kuma suka ce magani na sha. Dama shi nake sha duk lokacin da cikina ya zube. Sun rufa min asiri ne kawai. Kuma Alhaji ya samu maganin zubar da cikin a ɗakina. Da wannan damar Hajiya Laura ta ce ni ce na yi yunƙurin zub da cikin Bilkisu a baya. Kuma Alhaji Abdullah yana son yara, ba tare da binciken komai ba ya sake ni a lokacin. Abu ɗaya ne ya saka ni baƙin ciki da sakin nan, shine sanin Laura ce ta ƙulla min. Ga wulaƙancin da Alhaji ya min lokacin saboda ɓacin rai da yake ciki. Na tafi ina tausayin Bilkisu don na san za ta sha wahala a gidan nan. Tunda na koma Kano ake ta min barazana da rayuwa, kuma na san Laura ce ta sanya. Dan akwai lokacin da aka sace ni aka ɓoye ni kusan wata ɗaya. Hankalin iyayena ya tashi sosai har aka sanya malamai addu'a sosai lokacin, ciki har da tsohon mijina Malam Abubakar. Cikin ikon Allah na samu kuɓuta kuwa. Mun je yi ma Malam Abubakar godiya ni da yayata, a nan ne ya gani ya kuma ce yana so. Babu wani ɓata lokaci aka sha biki ba don ina son sa ba. Amma kyawawan halayensa ya saka cikin kwanaki kaɗan ya mantar da ni Alhaji Abdallah. Duk da har lokacin ban haƙura ba wajen son kuɓutar da Khalil da mahaifiyarsa. Mafita ɗaya na samu lokacin ita ce Bintu, ƙanwar mijina. Duk da kowa ya san Bintu jarababbiya ce, ni ma tana nuna min halinta. Sannan kuma ta goge da zaman bariki. A hankali na ja Bintu a jikina wajen kyautata mata, sai da na ga ta saki jiki sosai da ni sannan na faɗa mata buƙatata na son zuwa ta nemi aiki a gidan nan. Babu musu ta amince saboda ita dama 'yar son hutu ce. Babu wanda ya san me ke tsakanina da Bintu saboda na nuna mata kar ta bari wani ya san hakan saboda aikin sirri ne tsakanina da ita. Bintu bata dawo gidan nan ba sai da aka haifi Amatullah, ni kuma har sannan ban haihu ba a gidan Malam Abubakar. Bintu ta ci gaba da min aiki wajen kallon kowane shiga da fita a gidan nan ba tare da sanin kowa ba. Duk sun ɗauke ta a matsayin 'yar reno. Tafiya ta yi tafiya, Bintu ta zo min da labarin Hajiya Laura ta shiga wata ƙungiya, kuma Kaltum ce ta saka ta. Ita ma laɓewa ta yi ta ji hirarsu wata rana. Sannan ƙungiyar tana da haɗari, safarar yara mata suke yi zuwa wasu ƙasashen duniya ana saka su karuwanci. Wannan labari ya taɓa zuciyata. Na san Laura za ta yi abin da ya fi haka saboda tana da son kuɗin tsiya. An ci gaba da shurawa, Khalil na ta girma da wayo. Lokacin yana da ƙanne. Dan Bilkisu ta haifi Rufa'i, Sultan, Mujahideen, Amatullah, Ramadan. Abin da ya bani mamaki da Laura ba ta yi yunƙurin kashe waɗannan yaran ba, ko kuma sace su. Wani tunani ne ya zo min. Na fahimci Laura ta bar Khalil ne don ya zame mata wata katanga nan gaba, tunda shi ne namiji babba.
Ganin hakan ne ya sa ni amfani da wata basira domin yin wasa da hankalin Laura nima. Bayan haihuwar Zunnurain da Mufida na samo Sauda, ƙawa ga ƙanwata. Lokacin Sauda ta fara aiki don lauya ce mai zaman kanta. Na roƙe ta arziki akan ta auri Alhaji Abdallah tunda dama ta san shi, yayanta abokinsa ne. Da farko ta ƙi amincewa, sai da na zauna na warware mata komai akan abin da ke faruwa. Na burin Laura da son tarwatsa gidan Alhaji Abdallah, duk da dai har sannan ban san ƙwaƙƙwaran dalilin Laura na aikata hakan kai tsaye ba. Jin haka Sauda ta amince, aka sha biki kuwa. Kun dai gane wa nake nufi, Ummi Amarya. Mama, da sanin ki kenan aka kai ni karuwanci? Gaba ɗaya falon kowa juyowa yayi yana kallon ta. Aisha ce tsaye a bakin ƙofa, sai Kausar da ke riƙe da ita. Dr. Abraham kuma yana bayan su. Kallo ɗaya zaka mata ta baka tausayi saboda rama da ta yi, sai uban haske da tsayi, idanu jazur saboda wahala. Aliya ce ta ƙarasa gare su da sauri ta kama hannun Aisha. Saman kujera ta kawo ta ta zauna. Dr. Abraham kuma ya ƙaraso inda Amma take domin ba ta taimakon gaggawa. Da ƙyar ta yarda aka mata allurar rage raɗaɗi, dan ta ce babu mai mata allurar barci yana ta jin sabon al'amari. Sai da Baffa da Style suka yi ta lallaɓa ta sannan. Ya Khalil kam na zaune tamkar wani hoto, shi dai bin su kawai yake yi da rinannun idanunsa, amma ko motsin kirki baya yi. Duk da Aisha ta ji tun daga farkon labarin, hakan bai hana ta tsare mama da kallon tuhuma ba. Ta rasa yadda za ta fassara abubuwan. Ummi Amarya ta ɗora da faɗin, "Haka ne Aisha, da sanin mu kika je Ireland UK, amma fa ba da nufin tura ki karuwanci ba. Bayan shigowa ta gidan nan na ci gaba da bin diddigin Hajiya Laura ba tare da sanin ta ba. Sai dai ban gane komai ba saboda ƙarfin riƙe sirrin ƙungiyarsu da suke yi. Babu wata kafa da suka bari da wani zai samu shiga al'amuransu. Na yi iyayi na na gaji. Sai da na zauna na yi dogon nazari sannan na gane ya kamata a ce mun sami yarinyar da za ta je a nufin hajarsu. Ta wannan hanyar ne kawai za mu rinƙa samun bayanan sirri. Na sami Yaya Fatima da Bintu da wannan batun. Tashin farko Bintu ta ce mu samo yarinya daga ƙauye. Yaya Fatima ta ce a'a, ba zai yi mu tsare 'ya'yanmu mu tozarta na wasu ba. In har ba za mu iya saka 'ya'yanmu a wannan haɗarin ba, to babu ɗan da za mu saka a ciki, mu dai je mu sake nazari. Mun amince da maganar ta kam. Kafin mu yi zama na biyu, Alhaji ya saka ni bin sa Saudiya yin umara don lokacin ina cikin hutun aiki na ƙarshen shekara. A wannan tafiya ce Allah ya haɗa ni da wata matashiyar budurwa. Masaukinta na kusa da namu, sai zama kullum tare muke zuwa masallaci. Abin da na lura da shi ga wannan budurwa shine yawan kuka da take yi da faɗin Allah ya canza mata rayuwarta. Dan ba a son ranta take yi ba. Ban taɓa tambayar ta ba sai ana jibi za mu koma gida. Na dai kasa haƙuri na tambaye ta. Da farko ta yi kamar ba za ta faɗa min ba, sai da na yi ta lallashinta sannan ta kwashe labarin ta kaf ta sanar min. Na tausaya ma yarinyar sosai har hawaye na zubar mata, sannan kuma na yi farin ciki jin tana da alaƙa da ƙungiya mai tambarin. Bayan dawowar mu Saudiya muka iske tashin hankalin rasuwar Rufa'i, lokacin kwana ɗaya tak. Rasuwar nan ta girgiza Yaya Bilkisu da Khalil ainun, haka ma dukkan jama'ar gidan nan. Babu daɗewa kuma sai mijin Yaya Fatima ma ya rasu. Bayan lafa waɗannan rasuwa mai taɓa zukata na sake dawowa Yaya Fatima da zancen baya, har ma da labarin matashiyar budurwar nan da muka haɗu a Saudiya. Lokacin kwanakin mijinta 5 kacal da rasuwa, gaisuwa ma na je mata. A take a nan Yaya Fatima ta ce min mu yi amfani da Aisha ɗiyarta kawai. Wannan magana ba ƙaramin razana ni ta yi ba. Na ce ma Yaya Fatima hakan ba zai yi ba. Ya za a yi mu saka rayuwar Aisha a haɗari tunda ba mu da tabbas akan za ta iya baro wajen nan ba a ɓata rayuwarta ba? Buɗar bakin Yaya Fatima sai ta ce haka ne, kuma ta yarda da zance na. Amma ita ba za ta saka rayuwar ɗan kowa a haɗari ba, ita kuma nata 'ya'yan a killace. Ta sadaukar da Aisha don ta ceto rayuwar yara masu ɗimbin yawa daga gararin rayuwa. In har rayuwar Aisha ta lalace a wajen ta ɗauki In har rayuwar Aisha ta lalace a wajen nan, ta ɗauki hakan a matsayin ƙaddara. Amma tana roƙon Allah ya ma tsare mata ita ko don darajar maraicinta da kuma sadaukarwa da ta yi a matsayinta na uwa a gare ta. Na jinjina ƙoƙarin Yaya Fatima a wannan lokacin, dan masu irin zuciyarta ƙalilan ne a duniya. Ba kowa ne ke da irin wannan kyakkyawar zuciyar ba, kuma duk akan kishiya, wadda mutane da yawa suke ɗauka a matsayin abin ƙyama.
Wallahi hakan da ta yi ya kuma saka ma zuciyata salama akan wani abu wai shi kishin banza. Tabbas kishin taimakon juna shine kishi, ba kishin hauka na wannan zamanin ba. A wannan lokacin na ji a raina ina addu'an son dawowar Yaya Fatima ɗakinta na asali. Haka na dawo Abuja cike da al'ajabin jarumtar mace irin Yaya Fatima. Kwanaki 2 da dawowa kacal sai ga Bintu ɗauke da Aisha kuwa. Aisha bata san ni ba saboda duk sanda zan je gidansu sai da niƙab nake zuwa. Ko Umma abokiyar zaman Yaya Fatima ba za ta taɓa shaida fuskata ba bare yaran gidan. Ba ma koyaushe nake zuwa gidan ba, sai dai Yaya Fatima ta fito mu haɗu a wani waje. Wani al'amarin Ubangiji, Hajiya Laura na ganin Aisha kuwa sai ta tanka. Dama na san da wuya hakan bata faru ba, saboda Aisha tana da kyau da tsarin halitta irin ta mata, duk da a lokacin yarinya ce ita ƙarama. Wannan tankawa da ta yi kuwa Bintu ta sallama mata bisa yadda muka tsara. Hajiya Laura suka ɗauki makudan kuɗi suka ba ma Bintu, duk na karɓar Aisha. Duk da yarinyar tana bani tausayi amma haka muka kawar da kai ni da Bintu, aka tafi da ita. Da taimakon wata mai dillancin yara muka samu aka ba ma Kubra Aisha kamar yadda muka tsara. Ita kuma waccan mai dillancin ba 'yar ƙungiya ba ce, suna amfani da ita ne ba tare da ta sani ba. Sai su saka ta samo yara daga ƙauye a matsayin za a saka su aikatau. Da ta ba su shi kenan sai a rarraba su ƙasashen duniya ba tare da sanin iyayen nasu ba da ita kanta wannan matar. Alhamdulillah, Aisha ta je Ireland UK, inda matashiyar budurwar nan take, kuma ana kai ta ta gane ta don na sanar mata komai a kanta ta waya. Ku yi haƙuri, ba kowa wace ba budurwar nan face Mira. A razana Aisha ta miƙe cikin tafe ƙirji ta ce, "Umma amarya, kina nufin Anti Mira ta?" "Yes, Lil Sholi na, haka zancen yake." Mira ta faɗa daga ƙofar fat ɗin Umma amarya. Kowa sai da ya juya ya kalli Mira da ke takowa cikin falon inda kowa yake. Lil Sholi na, ki haƙuri kuma ki mun afuwa. Ba ni da zaɓin da ya wuce hakan, saboda ceton ɗimbin yara mata da ke fuskantar mulkin mallaka irin na ƙungiyar Hajiya Laura, wadda ake ma laƙabi da sunan 'ya'yan kunama. Tabbas su ɗin 'ya'yan kunama ne masu amsa sunan 'ya'yan sharri. Don a dalilinsu Allah kaɗai ya san yara nawa suka salwanta da matasanmu. Na daɗe ina neman hanyar kuɓutar da 'yan uwana amma babu mai taimakona. Sai haɗuwata da wannan baiwar Allah Hajiya Sauda. Ita ce ta ƙarfafa min gwiwa da yaƙinin za mu iya tarwatsa wannan ƙungiya da ire-irenta. Amma sai da ƙarfin addu'a da taimakon juna. Aisha, shigowarki rayuwata ita ce mataki na biyu da na gane Ubangiji na ya amshi addu'ar da nake yi a dare da rana akan Allah ya canza min rayuwa. Duk da sanadin kwaɗayin mahaifiyata na tsinci kaina, tabbas ke ce kika canza ni. Duk da kasancewarki ƙaramar yarinya a kaina. Aisha, ni na shiga na fita na samu aka saka ki makaranta. Saboda Allah ya taimake ni John ya nuna yana son ki. Na san kuma hakan daga Allah ne kawai. Maybe Allah ya dubi sadaukarwar mahaifiyarki ne ko kuma maraicinki da kuma yawan ibadarki. Ya cusa soyayyarki a zuciyar John har ya kasa keta miki mutunci a ranar da ya fara ganin ki. Bayan kuma hakan bai taɓa faruwa ba. Dan tun da nake ban taɓa ganin John ya ɗaga ma wata yarinya da aka kawo ƙafa ba, domin ƙanƙantar ta kuwa. Amma ke sai Ubangiji yana cutar da ke. Nasarar da na samu ta silar abokinsa kika shiga makaranta shine ya zama matakin nasarar mu ta farko akan ƙoƙarin mahaifiyarki da kuma Hajiya Sauda. Alhamdulillah, sai ke ma kika mai da hankalinki ga kuma ƙwazo da Allah ya baki. Ya Naufal shine mutum na biyu da muka ƙara samun haɓakar nasarori ta silar shi. Duk da na so fahimtar kamar akan aiki yake bibiyar mu, amma ya ta ɓoye min hakan. Ni ma sai na tattara na haƙura saboda na kasa gano komai. Allah sarki Aisha, a ranar da kaɗan ya rage John ya keta miki mutunci baki yi mamakin zuwan period ɗinki ba? Bata jira amsar Aisha ba ta ci gaba da faɗin, "Ni na baki magani da safe saboda jininki ya zo. Na yi haka ne dalilin jin firar Glory da Kubra a wannan daren. Suna labarin washe gari ke ma John zai ɗanɗana ki. Hankalina ya tashi ainun Aisha, a daren ranar sai da na nemo maganin da ƙyar saboda komai na Turai akwai tsari da ƙa'idoji. Hankalina ya tashi sosai ganin har John ya zo gidan ban ga alamar jininki ya zo ba. A lokacin haka ne ta kuka dan na sadakar John zai ci galaba a kanmu, amma alhamdulillah shi Ubangiji baya barci kuma yana jin kukan bayinsa da taimakonsu. Sai ga jininki ya zo, wanda hakan ne matakin nasara na uku. John bai keta haddin mutuncin marainiyar Allah ba wadda ta fito daga tsatson uwa mai tsarkakakkiyar zuciya. Allah Gafurur Rahimu ya ba mu ya Normal damar kuɓutar da mu bayan na tattaro mafi yawa daga cikin sirrin ƙungiyar Hajiya Laura.
Ba tare da ya yi la'akari da mu su waye ba. Mijina, na gode sosai akan rawar da ka taka a rayuwarmu. Murmushi Yaya Naufal ya yi ya ida takowa a hankali zuwa cikin falon. Hajiya Babba da Hajiya Kaltum dai jikinsu ya gama yin sanyi da jin wannan gagarumin ƙulli na mama, wanda za su iya kiransa kai tsaye da suna takun wanda za su iya kiransa kai tsaye da suna takun sauro mai kwana inda ake neman sa. Maganar ya Naufal ce ta saka kowa mai da hankalinsa kansa ya ce, "Ni ma an ɗora ni akan aiki ne." Gaban ya Khalil ya je ya salit nashi tare da kamewa, sannan ya ja da baya. Bisa umarnin Khalil na bibiye ku har Allah ya kaddara soyayya tsakanina da Amira. Ashe ‘yar uwata ce ma. Kamar yadda kowa ya sani, Khalil ogana ne a wajen aiki. Duk da nawa reshen aikin na ƙasar Canada, sannan kuma abokina ne shi tun na yarinta. Ya same ni ne akan yana son na masa aikin bibiyar wata yarinya da aka tura karatu Ireland UK. Shi yana tsoron a samu akasi ta lalace a zamanta na Turai. Kuma ya gamsu da tarbiyyar yarinyar 100%. A lokacin na yi dariya har na dinga damunsa akan ko dai budurwarsa ce, amma sai ya nuna min ba haka ba ne ba, ƙanwarsa ce. Duk da ba wai na gamsu da shi ba ne, amma na karɓi aikin na haɗa da wani na ofis. Tabbas na daɗe ina bibiyar rayuwarku ke da Aisha ba tare da kun sani ba. Abin da ya tada hankalina shine ganin irin rayuwar da kuke ciki. Kuma na fahimci ko kaɗan Khalil bai san da wannan ba. Shi duk a zatonsa karatu Aisha take yi, saboda da wannan aka yi amfani wajen yi mata biza. Ban yi yunƙurin sanar masa ba, na duƙufa addu'a da bin dukkan hanyoyin da ya dace na kuɓutar da mu daga wannan gurɓatacciyar rayuwa. Alhamdulillah, na samu nasarar yin hakan, ku kanku ya kamata ku yi mamakin yadda na sami biza ɗin fidda ku a wannan ƙasar mai matakan tsaron tsiya a cikin sauƙi. Gab da za ku baro UK, Khalil ya bani wani saƙo ne na ba ma Aisha, duk da ban san menene a ciki ba, ban kuma duba ba. Har na tabbatar saƙon ya iso gare ta ta hanyar Ariana ƙawarki ta school, wadda ni ne na haɗa ta da Aisha ba tare da Aisha ta sani ba. Na yi haka ne don ta taimaka mata ta hanyar karatunta. Har Allah ya sa muka dawo daga Canada da zama, Khalil ne ya ci gaba da ɗaukar nauyin karatun Aisha. Kuma har sannan ban san manufarsa akan Aisha ba, don bai taɓa nuna min wani abu ba da ke tsakaninsa da ita face dangantakar ƙanwa da yaya. Ban fahimci akwai alaƙar soyayya ba sai lokacin da Mira ta nuna min wani ring da tambaya ta yawan kuɗinsa. Ta kuma tabbatar min Aisha aka kawo ma cikin wani saƙo. To daga wannan lokacin ne zuciyata ta fara hasashen ko dai Khalil son Aisha yake yi. Ban gaskata ba sai a lokacin da ya zo Canada wani aiki, ya buƙaci ganin Aisha. Duk da dama yakan zo ganin ta lokaci-lokaci, amma baya yarda su haɗu. Ko a lokacin da kuke UK ya zo sau ɗaya, sai dai makarantar ku kawai ya je ya ganki ba tare da kin sani ba, ya juya ya tafi. Amma a Canada ya zo kusan three times. A haɗuwar ku ta ƙarshe ne kika masa rashin kunya. Alhamdulillah, na samu damar maido ku cikin ahalinku bisa umarnin Khalil tare da iyayena. Wannan shine abin da na sani kawai. Aisha dai kanta ya gama ɗaukar caji. Raba idanu kawai take yi wajen kallon ya Khalil da Naufal. Amma har yanzu Khalil kansa na a duke, bai iya ko da ɗago ido ya kalle ta ba. Bare sauran mutanen da ke falon. Shi kaɗai ya san cikin irin azabar ruɗanin da yake ciki a yau ɗin nan. Ummi Amarya ta ce, "Masha Allah, tabbas aikinmu ya tafi cikin nasarori akan turbar taimakon Ubangiji. Dan bayanan da Amira ta samu damar kwaso mana daga wajen su Glory da kuma wasu sirrika da suka sani, ita da Aisha ne suka ci gaba da taimakon mu. Sai kuma kaifin basira da hazaƙa na Aisha, wadda daga baya duk sai muka zama 'yan kaloni da Bintu da Yaya Fatima. Dalilina na faɗin haka kuwa shine yadda Aisha ta tashi da aƙidar tarwatsa ƙarfin ƙungiyar Hajiya Laura. Ga ta ƙaramar yarinya amma sai ƙwazo da baiwar ilhama daga Ubangiji. Duk da mun ɗan taimake ta ba tare da ta sani ba, amma gaskiya ita ce ƙarfin aikin nan. Aisha ta nemi haɗin kan Mira wajen ba ma Khalil bayanan sirri akan ƙungiyar Hajiya Laura saboda samuwar salwantar da yara da suke yi. Wanda ƙanƙantar Aisha da ƙarancin shekarunta bai hana ta son jagorantar taimako ba. Aisha ta bi hanyoyi da yawa na ganin ta samu damar sanar ma Khalil, amma ba ta samu ba. Ni na ringa amfani da hankalinta bisa ilimin aikina na lauya. Na ɓoye namba tare da nuna mata wasu hanyoyi masu sauƙi, su ne intanet, yanar gizo. Alhamdulillah, kuma Aisha ta amince da ni. Na san hakan yana da nasaba da ƙarancin shekarunta. Har a lokacin akwai wautar ƙuruciya tare da ita. Dan ta tafi haka Dan da ta fi haka girma kai tsaye bai dace ta yarda da ni ba tunda zan iya kasancewa cikin criminals. Na yi amfani da hankalinta na zarma ta rami. To sai kuma Allah ya dubi kyakkyawar zuciyarta ya bata basira. Da kanta ta samo wani masanin kwamfuta ya taimaka mata wajen ba ma Khalil bayanan sirri. Ganin aikin ya mata yawa ne muka sako Aliya a ciki, don ba mu taɓa tunanin aure zai shiga tsakanin Khalil ɗin da Aisha ba. Don wannan aure nasu kawai daga Allah ne, wata aya ce Ubangiji ya saukar akan hakan. Ba wayonmu ba ne ba, ba kuma tsarinmu ba ne ba, don babu hakan a cikin tsare-tsarenmu kam. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel domin ganin yadda wannan cakwakiya za ta ƙare.